يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Yan uwa da ke tare da ni a nan da masu kallon mu a gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin na dandalin Ahlul Baiti da sahabbai wanda ke zo muku a wannan tashar ta Wisal. Wannan shine shiri na biyar, kuma muna karatun littafin nan na hadisai 50 game da fallar sahabbai da Ahlul Baiti. Za mu tashi hadisi na muka tsaya satin da ya wuce?
Hadisi na
Hadisi na bakwai? Za mu tashi hadisi na takwas insha Allah. Wa zai karanta muna? Bismillah.
الحديث الثامن عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين أنا نائم أوتيت بقدح اللبن فشربت منه حتى إني لا أرى لا أرى يجري، ثم أعطيت فضله العمر.
لا
قالوا: فما أولته يا رسول الله؟ قال: العلم. صحيح البخاري.
Masha Allah, karatunka ya gyaru yanzu ƙwarai da gaske. Ka dinga kokarta kana karanta ko da yaushe zai gyaru. Dama yawan karantawan da ake, ka karanta yau, ka karanta gobe, ka karanta jibi, shi ke sa sai abin ya samu, sai baki ya bi. Ina fata mun fahimta ko? Haka dukkanin ku dinga haka, duk aka zo karantawa ko a nan ko wani waje sai mutum ya karanta sai abin ya biyo insha Allah. Alhadithu thamin, hadisi na takwas wanda ke magana game da falalar sahabbai da Ahlul Baiti. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma ya kamata kun radiyallahu anhu aka sa, akwai typographic errors, akwai kurakuran rubutu ga littafin gaskiya da yawa. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma ya wuce mu a cikin harkokin da suka wuce a baya? Bai wuce mu ba? To Abdullahi bin Umar me ya kunya ta?
Abu Abdurrahman.
Abu Abdurrahman. Allah ya da Abdullahi da Umar. Yana cikin muhajiri ne ko yana cikin ansar?
Muhajiri.
Muhajiri. Dan me kuka ce yana cikin muhajiri?
Saboda
Saboda me?
A Makka suke tun farko da shi.
Eh, saboda Makka suke da shi da mahaifin shi ko inda Umar muhajiri yana cikin muhajiri da kaga Abdullahi bin Umar shi ma yana cikin muhajiri ne ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, yana cikin manyan sahabbai ko ƙananan sahabbai?
Yana cikin ƙanana ga shekaru, amma yana da cikin manya ga abin da rawaito hadisi.
Yake ce yayi kyau. Yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya kulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa baina ana na'imun, wata ran ina bacci kawai, ko kace baina, ko kace baina, ko kace baina ma duk ɗaya ne, duk ana amfani da su. Ana cewa baina, ana cewa baina, ana cewa baina ma, duk suna nufin kawai abu ya auku haka ba tare da shiri ba, abu ba tare da an tsara ba za a yi kawai. Kamar yanzu muna nan muna wannan program din, kawai sai wani abu ya tuzgo ko wani abu ya shigo, sai mu ce baina ko baina ma ko baina, duk kun fahimta ko? Ya ce Annabi sun ce baina ana na'imun, wataran kawai ina cikin bacci, utitu bi qadahi labanin, sai aka zo min da wani qadah, wani akushi na nono, aka kame wani akushi na nono, fa sharibtu minhu, sai na sha. Satin da ya wuce mai magana game da mafarki annabawa ko? Muka ce mafarki annabawa gaskiya ne, muka ce mu'minai ma su ma suna mafarki ya kasance gaskiya ko? Hatta inni la'arariya yajri, hannun din ganin nono yana gudana, watan na sha na sha hannun koshi ya kasance cewa dama ya ce an kawo mai akushin nono ne aiko, ya ce ni sha hannun ga nono yana gudana. Thumma ataitu fadlahu Umar, sannan saura sai ni ba Umar. Bayan Annabi ya sha nonon cikin mafarki ya gama, sai ya ba da sauran ga Umar. Qalu, suka ce fama awwaltahu ya Rasulullah, mi ka fassara wannan mafarkin naka, mina ne kaga kana sha, mi ka fassara? Qala, sai ce al-ilm, ya ce ilmi ne fassara. Watan Umar yana da ilmi da yawa radiyallahu anhu. Annabi sallama, Umar ya sha daga kingin nonon da Annabi sallallahu ya sha, zaka Umar yana da kingin nonon, kingin ilmin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta ko? A wacce halkar ta wuce, satin da ya wuce, mun magana game da falalar ilmi, falalar Umar radiyallahu anhu, faɗi abubuwa da yawa. Cikin su Annabi sallallahu ya yi wani falki, wanda tuna mana falkin da Annabi ya yi satin da ya wuce da muka karanta, Annabi ya fassara da cewa Umar ne. Wanda tuna mana?
Mala inda yake magana akan cewa addina ai cewa.
Eh, mu ne mafalki ne Annabi ya yi.
Shine mafarkin da annabi ya yi.
Tuwahi mallam, tuwahi ta suna ta
Annabi sun sai mafarkin kai ne da ya yi mafarkin mutane da tufafi, ya ce wani suna kawo mai alasa da yaihi, wani uduna zalika, wani ba su kai ga ƙirji ba, wasu wani bakin ƙirji. Sai ga Umar da tufafi suna tafiya suna ja ga ƙasa. Aka ce wa ma awwaltahu ya Rasulullah, mi ka fassara? Ya ce addini, ya ce addini. Kun ga a satin da ya wuce mun karanta hadisin fallar Umar game da addini ne, yana da addini da yawa fiye da jama'a. Ya kuma mun karanta a fallar ilimi ne, yana da ilimi da yawa fiye da na jama'a, radiyallahu anhu wa arda. Da haka fallar Umar ba ta kidayuwa. Mun dai karanta wasu abubuwa, mun faɗi wasu abubuwa satin da ya wuce. Yanzu kuma annabi sun ya fassara ilmi a cewa yana cikin falalolin Umar. Umar yana da ilmi wanda ya sha daga shayarwa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ilmin shi ingantacce ne tunda ya sha ilmin daga wa? Daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kamar yadda muka faɗi satin da ya wuce cewa fassara ba dole sai an shiga wasu abubuwa fassara mafalkai ba, sai da an yi takallufi ba. Yanzu in kai fassarar nono, duk in kai mafarkin nono za ka yi fassara shi da ilmi. Satin da ya wuce tufafi mun faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam ce haka in kai mafarkin tufafi za ka yi fassara shi da addini. Yanzu kawai sai ka yi mafarkin cewa tuwahinka sun kece, to ka daina sallar dare, ka daina khushu'i cikin sallah, ka daina wani abu, ka daina kila wani abu da bai kamata ba kana yi. Yanzu in kai mafarkin nono, nono ka ya bari, to kaga akwai matsala kenan ko akwai matsala kenan. Ilmi ka haramanci ilmi, ka zuwa makaranta. Amma in kai mafarki kana tashin nono, kana tashin nono, kuma iya san da ka kwanta ba ka kwanta kana jin yunwa ba ne, sai mu ce me? Sai mu ce insha Allah wannan yana nuna cewa kana ta zuwa makaranta kuma kana fahimta. Allah ya fahimtar da mu.
Amin, amin, amin.
Mu karanta hadisi na gaba, zai karanta muna? Bismillah ar-rahman.
الحديث التاسع عن أبي عمرو القرشي رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يحفر بئر رومة فله الجنة، فحفرها عثمان، وقال: من جهز جيش العسرة فله الجنة، فجهزه عثمان. صحيح البخاري.
طيب، hadisi na tara an Abi Amr al-Qurashi radiyallahu anhu qala, wannan cikin muhajiri ne ko cikin ansar? Abu Amr muhajirun, saboda me kace cikin muhajirun yake? Ga asa nan kwata kwata, asa tana cikin suna ne, suna ne Abu Abi Amr al-Qurashi. Ba Qurashi, akwai Qurashi a Madina, ba Qurashi a Madina. In ka ga ba Qurashi Madina ta waye? Qurashi kabila ce ta Makka. Madina suna da Aus da Khazraj da Yahudawa suke da su. Amma da kaji Qurashi kaka ma tsaya tambaya wai da wani muhajiri ne ko ansar ne, da kaji Qurashi wani iri ne? Dan Makka ne, muhajir ne. Radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam: man yahfir bi'ra Ruma falahu aljanna. Annabi san ya ce bi'ra Ruma falahu aljanna, wa zai gina rijiyar Ruma yana da aljanna. Wannan wata rijiya ce da an Madina, asalinta rijiyar ta Bayahude ce. Yana sai dan musulmi ina da wahala da tsada. In musulmi suka zo tsaye sai sa musu kuɗi mai tsada suna ta sayi. Sai annabi sun ce wa zai sayi ta gare shi, wa zai, misali in an ce wani hafiyar, wa zai yasonta ya sayi ta gare shi a gyara ta musulmi su yi amfani da ruwanta. Kun ga da ruwa suna wahala, kuma har yanzu ruwa suna wahala. Abin mamaki shine kun san cewa duniyar nan da muke bisa ruwa sun fi ƙasa yawa. Ruwa sun fi ƙasa yawa. Ruwa su ne wajen kashi 3 bisa 4. Duk inda yake da ƙasa kashi 1 ne bisa 4. Amma duk da haka na har yanzu ruwa suna ba mutane, duk da technology da akwai, har yanzu ruwa suna ba mutane wahalar nema. Har yanzu ba a gyara ruwa ba. Har yanzu kuna ganin a ƙasashen da ba a ci gaba ba za ku ga ana ɗauke ruwa, suna fama da ruwan famfo, ba su da ruwan masu kyau na wanda za su sha. Ga Allah ya kawo ruwan da yawa, amma sarrafa su ɗai ya buwayi, har yanzu ya buwayi mutane. A da in abun mutum ya ɓace ana cewa ina za a ci giya, sai a je inda ake ɗiban ruwa, domin ruwa ne kowa yana da buƙatar su. Don haka yanzu wannan bi'ir Ruma a Madina take. Rijiyoyin Madina gaba ɗaya haka suna ke da su. Haka zai iya tuna mana wata rijiya ta Madina a Madina, wata rijiya da an Madina. Duk rijiyoyin Madina suna, misali gonakin Madina ana kiransu da sunan rijiyar da a ciki, domin rijiyoyin Madina suna gare su. Mun karanta da yawa. Wace iri?
Kamar bi'ir Buda'a.
Kamar bi'ir Buda'a wadda ake ɗiban ma annabi sallallahu alaihi ruwa yana sha daga ciki, ko an ce innaka tustasqa min bi'ir Buda'a wa innaha bi'run yulqa fiha natan da kaza da kaza. Bi'ir Buda'a, bancin bi'ir Buda'a wace tuna mana wata rijiya? Rijiyar da gona Abu Talha take cikin gona Abu Talha da ya ba da kyautar gona ta da Allah saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Za ku ji sunan rijiyar? Bi'ir Ruha. Bi'ir Ruha, ana cewa Bi'ir Ruha, ana cewa Bayruha. Duk sunan wata rijiya ce da ha cikin gonar da ita ake kiran gonakin mutanen Madina. To wannan rijiya sai annabi sai ce wa zai sayan ta yana da aljanna. Fa hafaraha Uthman, sai Uthman ya gina ta ko sai ta sai aljanna ta tabbatar mishi. Kaga Uthman kenan dan aljanna ne. Annabi sun sace wa zai sayan rijiya kaza, wa zai gina ta yana da aljanna, ya gina ya samu aljanna. Haka dukiya ana amfani da ita wajen sayan aljanna in kayi amfani da ita ga abin da Allah yake so.
Kayi amfani da ita ga abin da Allah yake so, sai ka samu aljanna. Sannan wannan yana falalar Uthman. Dukiya tana da wahalar mutum ya fidda ita. Don shi ake ce ma, me aka ce, don me ake ce ma sadaka sadaka? Lihanna tadullu ala sidqil iman. Komi mutum yana yi, amma ya ɗauki dukiya ya bai wa uhdiratil anfusu shuh. Mutane Allah ya sa musu rowa, kowa na ya ɗauko ya bai, akwai wahala. Haka duk mai ya ɗauko dukiya ta ya bai yana nuna yana da imani. Don shi aka ce as-sadaqa li'anna tadullu ala sidqil iman, ta nuna gaskiyar imanin mutum. Don haka Umar radiyallahu anhu ya je sai wannan rijiya, kusa dai wannan rijiyar bai fa iya sayan ta gaba ɗaya ba, da kaɗan kaɗan ya dinga basuwa, abin da ake ma installment, ya ba da dubu kaza wannan watan, ya ba da dubu kaza wannan watan, sai da aka yi watanni da yawa, in ma shekara 2 ba, sannan ya iya sayan ta ga wannan Bayahudin. Kaga iyaka gaskatawa da imani kenan. Shi bai da abin da zai iya sayan ta lokaci guda, amma a hankali a hankali zai saita. Kamar yadda ma'aikaci ka sayi mota ko ya sayi gida da kaɗan kaɗan ya biya da sauransu. Haka yayi har ya sai wannan rijiya, kuma ba kai ne sayan ba, sai ma jama'an musulmi ya sai ma. Kun ga iyakar falala kenan, domin sadakar ruwa ta fi kowace sadaka. Duk abin da zaka sadaka da shi bai kai falalar ruwa ba. Sa'ad bin Abi Waqqas zai zo ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta da ku a cikin Sunan Abi Dawuda, ya ce ya Rasulullah, inna umma Sa'adin matat, fa ayyu sadaqati afdal? Yace ya Rasulullah, mahaifiyar Sa'ad ta rasu, wace sadaka ta fi in za a mamaci? Sai Annabi ya ce alma'u, sadakar ruwa. Fa hafara Sa'adun bi'ran fa qala hadhihi li ummi Sa'ad. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas sai gina rijiya, ya ce to wannan na bashe ta sadaka ga mahaifiyata, sai kasance mahaifiyata. Haka duk wanda da mamaci yake so yawa sadaka, yawa mamaci ne wata sadaka, ya gina mai rijiya. Kuma yanzu an wuce rijiya, sai ya gina borehole. Ya je gina, akwai ƙauyuka da yawa da babu ruwa. Kun ga Uthman ga ya rijiya ya sai, aka bashi, aka yi mai alƙawarin aljanna. Sannan kuma ga Annabi sansan ya ce ma Sa'ad ya gina ma mahaifiya ta mata sadakar ruwa, ya yi mata sadakar, ya gina mata rijiya. Don haka a wancan lokacin rijiya, yanzu an babu inda aka shan ruwan rijiya.
Haka nan wadda ta shayar da kare ita ma.
Haka nan wata shayar da kare daga rijiya, ita ma aka sa ta aljanna. Kaga amma yanzu babu inda aka sha rijiya sai ƙauye sosai. Don haka kamata ko ƙauye ma in ka ce gina musu rijiya har yanzu kamata ka yi musu borehole. Kaga in kai musu borehole da sauƙi insha Allah, sai ta shan ruwa, a yi ta waye, kai kula da maintenance ɗin shi, a yi ta in mamacin ka ne ya rasu ka gina mai. Yana cikin sadakar da ya kamata a samu. Domin mutane na buƙatar ruwa, ruwa a sha, ruwa a yi arwalla, ruwa a yi wankan janaba, ruwa a yi wankan tsarki, ruwa a yi wankan juma'a, ruwa a yi abubuwa da yawa waɗanda ba su yiwuwa sai da ruwa. Rayuwa ma ba ta yiwuwa gaba ɗaya sai da ruwa. Waje alna minal ma'i kulla shay'in, komai sai da ruwa yake rayuwa. Sadakar ruwa tana da falla, shi ana samun aljanna ya sadakar ruwa. Haka ko irin waɗannan sachet water ɗin ka dinga sai kana raba mutane, musamman irin ranar Juma'a ana cikin tsanani, ana cikin tsananin zahin rana. Kila wani ma yana da kuɗi bai da canji, wani kaza kaza, kawai sai ka sayi ruwa a yi ta raba ma jama'a. Haka ne irin wajajen da ake karatu, kaga ana ta zufa an cika masallaci, sai ka kawo ruwa fiye wata sai a yi ta raba mutane. Kaga duk wannan yana da falla, abu ne mai kyawu. Tayyib. Wa qala, annabi ya ce man jahaza jaishal usrati falahul janna. Wa zai hada jaishin usra, yaƙin Tabuka da za a yi ta, wa zai hada yaƙin jaishin yaƙin yana da aljanna. Fajahazahu Uthman, Uthman radiyallahu anhu ya tanadi ya jaishin na yaƙi. Saboda haka yana da kyawu ƙwarai da gaske. Wannan yana fallar Uthman radiyallahu anhu, ya tanadi jeshin yaƙi guda da komai da komai da ke buƙata, da dawaki ne, da raƙuma ne, da abinci ne, da komai da komai, da makaman da za a amfani da su. Kuma aka yi alƙawalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai alƙawalin aljanna. Haka wannan yana mana falalar Uthman radiyallahu anhu. Uthman radiyallahu anhu yana da falaloli da yawa da yawa. Wannan hadisi nan kaga ya kawo muna wannan, zai kawo muna wani a gaba. Amma kafin nan, Uthman cikin kowa zai gaya min ɗaya daga cikin falaloli ne.
Wannan Zinnurain.
Zinnurain ya auri ɗiya annabi guda nawa? Ya auri ɗiya annabi guda biyu. Da wace da wace ya aura?
Kulsum.
Da Ummu Kulthum da wace?
Da Ruqayya.
Da Ruqayya. Cikin su wa ya fara aure?
Ruqayya.
Ruqayya. Yaushe Ruqayya ta rasu?
Yaƙin Uhud, yaƙin
Lokacin Badar, yaƙin
Lokacin yaƙin Badar, lokacin yaƙin Badar ta rasu ko? Don shi Uthman ya ta yaƙin Badar. Amma yana cikin wanda suka ta, yana cikin wanda kira da fallan yaƙin Badar. Don me? Domin ya tsaya jinyar ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya ta rasu. Sai annabi sai kuma aura maiwa Ummu Kulthum. Ummu Kulthum wani shekara ta rasu? Na'am.
Wannan shekarar da aka yi hijira.
Amma masha Allah, wace hijira? An auren mai ita bayan yaƙin Badar kuma ka ce hijira, hijira wace hijira? Shekara ta 9, shekarar da aka yi ta wannan yaƙin usra, shekarar da aka yaƙin Tabuka, shekarar ta rasu, kusan rasu annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamna akan kabarinta ko lokacin da ake turbuɗe ta, annabi ya zauna akan kabarinta, ya ce wa zai to wasa ta cikin kabari.
Abu Talha al-Ansari. Abu Talha al-Ansari, Annabi sun sai ce ayyukum lam yuqarif al-laila. Annabi na hawaye yana bisa kabarinta. Yace cikin ku wane ne bai yi jima'i da iyalai ne ba jiya? Sai Abu Talha al-Ansari ya ce ana ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce sauka ka saka ta. Kun ga wannan shine dalilin cewa duk wanda ya yi jima'i da iyali ne ba zai shiga, ko da ɗan uwa ne ne za a turbuɗewa ba zai sa shi cikin kabari ba, kamar yadda Sheikh Nasir Albani ya kawo magana da tsawo a cikin Ahkamul Jana'iz. Dole sai wanda bai yi jima'i ba jiya da daddare shi yake iya shiga cikin kabari, ko da ɗanka ne, ko da ɗiyarka ce, ko da matarka ce za a sa cikin kabari aka zo, to sharaɗin wanda zai sa ta na farko sai ya kasance namiji, na biyu kuma sai wanda bai yi jima'i ba jiya. Domin ga Ummu Kulthum za a sa kabari, ga Uthman, amma Annabi sai ce ya sauka? Abu Talha al-Ansari, akan wancan sharaɗi da Abu Talha al-Ansari ya cika radiyallahu anhu. Haka Uthman yana da falla da yawa. Kun faɗi Zunnuraini, bancin shi me fallar Uthman?
Mallam ya samu rabo da yin shahada saboda an
Eh, ya samu rabo da yin shahada. Mun karanta jiya Annabi sansa ya ce ma alaika illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, kuma su da ne da Abubakar da Umar da Uthman ne. Ahsant. Wa jika mana wata falata Uthman radiyallahu anhu.
Kasance ta mala'iku suna kunya.
Eh, mala'iku suna kunya ta. Wata Annabi sansan yana zamne cikin abin nan, yana zamne, kun san zani suka sa, sai kasance ka tattara Annabi tana ga fili, sai Abubakar ya shigo. Da Abubakar ya shigo, Annabi sansan yana nan bai gyara ba. Umar ya shigo, Annabi bai gyara ba. Sai Uthman ya shigo, sai Annabi sansan ya tashi ya gyara zama ne. Sai amma Aisha ta tambaye, ya ce ya aka yi Abubakar ya shigo ba gyara zaman ka ba, Umar ya shigo ba gyara zaman ka ba, amma Uthman? Sai ce ala astahyi min rajulin tastahyi minhu mala'ika, shin ban jin kunyan mutumin da mala'iku ka jin kunya? Uthman mala'iku ma kunya ta suka ji, kaga iyaka kunya kenan, radiyallahu anhu wa ardahu. Waje tuna mana wata fallate wanda ga mana.
Yana ba da dukiya ta wajen, yana ba da dukiya mai yawa wajen
addinin Allah. To shi ne wani hadisi ya ce mana ya gina rijiya kuma ya tanadi ya wani tabu. Eh, shi wannan yaƙin ne yayi, shi ne ya tajizin yaki, ya kawo dukiya da yawa, wannan yaƙin ne yayi. Eh, ba su tuna mana wani abu kuma game da fallar Uthman radiyallahu anhu.
Annabi ya ce da akwai ta uku da ya kara mai.
Eh, Annabi ya ce bayan biyu din sun rasu, Ummu Kulthum ya rasu, ya ce da yana da wata diya ta uku da ya aurar da Uthman radiyallahu anhu.
Wala yana cikin asharatul mubashirin.
Kuma suna cewa shi ɗaya a tarihin duniya gaba ɗaya taɓa auren ɗiyar wani annabi har guda biyu, ɗiyar annabi guda biyu. Duk annabawan da suka wuce ba wanda ya taɓa auren ɗiyar wani annabi har ɗiya biyu in ba Uthman bin Affan radiyallahu anhu ba. Kuma yana cikin A yana cikin asharatul mubashshirun bil janna, zamu zo mu karanta.
asharatul mubashirin.
Yana cikin mutum 10 wanda an kawo bushara da aljanna, Allah ya ƙara yadda da shi. Za ku yi tunan wani abu kuma?
Sai kasancewar na hadisin da na maganar idan da Annabi ya ce wanda zai shigo a gaya mai kuma.
Ga yana za mu karanta mana shi.
الحديث العاشر عن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل حائطا وأمرني بحفظ باب الحائط، فجاء رجل يستأذن فقال ائذن له وبشره بالجنة، فإذا أبو بكر. ثم جاء آخر يستأذن فقال ائذن له وبشره بالجنة، فإذا عمر. ثم جاء آخر يستأذن فسكت هنيها، ثم قال ائذن له وبشره بالجنة، ألا بلوى ستصيبه، فإذا عثمان بن عفان.
ما شاء الله. حديث نقب الحديث العاشر أنا أبي موسى رضي الله عنه، أبو موسى الأشعري كو رضي الله عنه، وانا أنصاري ne ko muhajir ne?
Muhajir.
A ansari. Bisa kace muhajir ne.
Ansari ne.
Ansari ne, mutumin Madina ne. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala ha'itan wa amarani bi hifzi babil ha'id. Cewa Annabi ya shiga wata gona sai umurce ni in tsaya bakin gona in ruhi, in tsaya bakin gonar kamar yadda ake sakatare ko PA ko gateman ko wani waye. Annabi sai ya sa shi bakin ƙofa gona ya tsare, shi kuma yana cikin gona, kuma yana da kyawu. Kun ga yana da kyawu a yi ma manyan mutane hidima, mallamai hidima, ma'abuta ilimi, ma'abuta daraja a yi musu hidima. Kuma ya kamata ya kasance ana tare da su domin tsaron su, domin kuda suna buƙatar wata buƙata sai kasance a yi musu. Haka sabbai suke kudu tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce faja a rajulun yasta'dhin, sai wani mutum ya zo yana neman izini cewa yana son ya shigo gonar, tunda dai kun ga tunda ana nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wanda zai kiyaye mai bakin ƙofa, dole sai an zo an nemi izini. Yasta'dhin, yana neman izini ya shiga. Faqala, sai shi Abu Musa ta gama Annabi ga wani ya zo yana neman izini. Faqala, sai Annabi ya ce idan lahu wa bashirhu bil janna, Kowane na zai shigowa kai ka ce ya shigo kuma kai mai bushara da aljanna ne. Kaga iyakar farar tahiya kenan ko? Mutum ya zo inda Annabi sallallahu zai shiga gona, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Abu Musa bai san kowane na ba, amma kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya san, Allah ya sanar sai kowane na. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Musa ka ce ya shigo, na bashi izini ya shigo, kowane na kuma kai mai bushara da aljanna. Bari mu ji wane ne. Sai ya ce fa'iza Abubakar, ko da je sai na ga Abubakar ne radiyallahu anhu. Masha Allah, kun ga Abubakar aljanna ba ɗaya ba su ɗaya ne mai bushara da aljanna ba, abubuwa da yawa ne mai bushara da aljanna. Allah ya ƙara mai yadda.
Amin, amin.
Thumma jaa akharu yasta'dhin, sannan wani ya koma zuwa yana neman izini, yana zo ya kwankwasa yana son ya shigo. Faqala, sai ya ce idan lahu wa bashiru bil janna. Annabi ya ce kai mai izini sannan kai mai bushara da aljanna shi ma. Fa idza Umar, ko da diba sai daga Umar ne radiyallahu anhu. Kun ga wa da kani tare tare suka tahowa. Mun karanta a satin da ya wuce cewa Abubakar radiyallahu anhu a samabukan da suka wuce cewa lokacin da Umar radiyallahu anhu ya rasu, Ali bin Abi Talib ya dibi gawa ta ya ce ma Abdullahi bin Abbas, ya ce wallahi a duniyan nan ba wanda nake so in haɗu da irin Allah da irin aiki ne kamar kai a Umar radiyallahu anhu. Kun ga Ali bin Abi Talib ke ba da wannan shaida cewa yana son haɗu da Allah da irin aikin Umar. Sai ya ce mishi cewa da yawa in ke jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Da yake jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na shiga da ni da Abubakar da Umar, na hito da ni da Abubakar da Umar. Wannan yana falla Abubakar da Umar ko da shi tare da manzon Allah. Zaka yanzu ji bai da juna, Abubakar ya fara shigowa sannan wa Sannan Umar, kuma shi aka mai bushara da shi ma aka mai bushara da aljanna.
Umar.
Thumma jaa akhar yasta'dhin, sannan wani ya koma zuwa yana neman izini. Har yanzu dai Abu Musa yana nan bakin gate yana jira. Wani ya zo yana neman izini. Fasakata hunai'a, sai aka zo ga annabi aka ci ga wani ya koma tuwa yana neman izini, sai ya yi shu na ɗan lokaci. Sun maƙala, sai ya ce idan lahu, kowane na annan ka yi mai izini ya shigo, wa bashirhu bil janna, shi ma ka mai bishara da aljanna, ala balwa satusibuhu, akan wasu musiba da za su same shi. Wata shi wannan na ukun zai shiga aljanna amma sai wata musiba ta same shi a duniya. Wane ne na ukun? Fa idza Uthman ibn Affan, sai kun diba sai ga Uthman ibn Affan ne, Allah ya yarda da shi. Daga shi Uthman ibn Affan ai mai bishara aljanna akan wata musiba da za samu ne. Wace musiba ce? Musibar Khawarij da suka zo suka gewaye gida ne kawai, wasu suka ce wai ya kahirta. Gane wai Uthman ya kahirta. Cikin dami dami suka zarge shi da shi. Kuna iya tuna abubuwan da suka zarge shi da shi Khawarij?
Malam, abu na farko dai suna a kan maganan Ali ibn Abi Talib.
Sai ka buɗe baki. Akan magana Ali ibn Abi Talib?
Akan magana Umar.
Akan magana?
Kashe Umar.
Kashe.
A'a. A'a.
Rashin adalci.
Suna mamaci da rashin adalci. Ali bin Abi Talib shi aka zarga da rashin hidda haƙƙin wanda suka kashe Uthman.
Na'am, na'am, na'am.
Tayyib, akan rashin adalci kawai. Mutumin nan sahabin manzon Allah ne, ya zamna na cikin wanda aka bushara da aljanna, yayi kaza yayi kaza, kawai Khawarij suka zo wai bai adalci ba, wai yana ba yan uwa ne mukami, yana mazzaranci da dukiyar jama'a, yana kaza yana kaza. Don shi tun wannan aqida da ke tasowa ta yi fada da shugabanni akan ba su yi kaza ba, ba ta taba samun nasara ba sun sai da sake a duniya, ba ta taɓa samun nasara ba. Sai dai ta aukar da ai ta kakkashe musulmi, ai ta zubar da jinin musulmi. Domin kowa kake yanzu mutane suka ce Uthman bin Affan bai yi shari'a da littafin Allah ba, kana tsammanin wa zai yi wani abu a ce ya yi shari'a da littafin Allah? Babu wanda ya kai Uthman lokacin a duniya. Kuma da lokacin da aka kashe Uthman ba a taɓa samun wani iri ne a duniya har abada. Lokacin Abubakar babu wani iri ne, lokacin Umar babu wani iri ne, lokacin Uthman babu wani iri ne. Duk wanda za a samu bayan Uthman bai kai Uthman ba. Amma wai bai yi shari'a da littafin Allah ba, ya yi bazaranci da dukiyar jama'a, ya yi kaza ya yi kaza. Suka zo suka iske shi da karatun Qur'ani, suka kashe shi, suka cire hannu ne, suka yi mai abubuwa da basu dace ba. Su kuma Allah ya kama su, Allah ya kama su guda guda. Cikin su wanda ya zo ya kashe shi din wani shaƙi ne ya zo ya kashe shi, sai da ya tsufa yana cikin nan Iraki ne. Hajjaj bin Yusuf ya je Iraki, an sa shi matsayin gwamnan Iraki. Kun san Hajjaj bin Yusuf ba dama. Hajjaj bin Yusuf ko da aka yi posting ɗine a Iraki a matsayin gwamna, ya je ya hau minbari ran Juma'a. Dama ran Juma'a aka ganin sarki. Sai Hajjaj bin Yusuf gajere ne, mutanen Iraki irin manya-manyan nan ne, irin giants ɗin nan ne manya. Shi kuma Hajjaj bin Yusuf gajere ne mai katin ciki. Sai aka aiko shi ya zo ya hau minbari ran Juma'a yana zaune, sai jama'a suna ta hira, sai yana ta kallon su. Ya sha to gashi ba zai magana ba sai kowa ya cit. Suka dinga yi mai wasu abubuwa da ba su dace ba. Da ya tashi, dama huɗubar Hajjaj ake ce mata, ya tsaya da mashi, irin sandan nan da wasu ke riƙewa za su huɗu ba, shi riƙe mashi Ya fara ya ahla Iraq, ya ahla kufrin wa nifaq. Kusa ana fara huɗuba da inna alhamdulillah ko alhamdulillah. Ya mutanen Iraq, ya munafukai, ya kahirai, da shi ya fara huɗuba ta yi, yana cike musu huɗuba. Ya ce wallahi zan sa ku je wani yaƙi daga nan zuwa kwana 2, duk wanda ya zai yadda bai je yaƙin nan ba sai na kashe shi, zan sa a kashe shi, babu damuwa. Sai wani tsoho cikin jama'a, ana cikin huɗuba, sai tsoho ya ce, ya ɗaga hannu ya ce, ya amiral mu'minin, ya halifa, ka gani tsoho nake bani iya hita. Sai ya zama irin zamanin da aka tsakanin huɗu ba, sai ce ba kai ne wane ba wanda kuka je kashe Usman, ba kai ne ba? Ya ce eh. Sai zama ya ce aje a kashe shi sannan a ci gaba da huɗu ba. Kun ga irin dan zamanin da aka tsakanin huɗu ba guda biyu, shi ya zama sai an kashe wannan ɗin ta gwana, sai aka fara yanke mai kai sannan ya tashi huɗu ba ta biyu. To haka Allah ya ta kawo musu wa'anda suka ta yi musu haka. Shi wannan tsohon ba tausayi gare ba, tunda shi ya zo iske sai da yana da ƙarfi ya zo aka kashe Uthman bin Affan tare da shi. Yanzu yana da tawaccewa wai ya tsufa, ya baka tsohon ƙwarai ba, kai tsohon banza. Duk ina ga tsohon banza ya samu takar banza ne. Don haka ya cancanta shi ma a je a kashe, a ɗebe mai kai. Don haka Annabi sun sai ce awa Uthman bin Affan ba bushara da aljanna akan wata musiba da samu ne. A wata riwaya ce zai haƙuri, Allah ya bashi iko haƙuri da jure mata, kuma Allah ya bashi iko haƙuri ya jure mata don shi. Da Khawarij suka kewaye gida ne za su kashe shi, sai sahabbai suka ce su za su yaƙe su. Ya ce wallahi bai yadda ba. Ya ce bai yadda ya kasance an yi faɗa tsakanin musulmi da musulmi akan ne shi a sanadi. Ya ce su musulmi suka yi suka yi musulmi suka yi suka yi su yaƙi wa'annan khawarij ɗin. Ya ce sam bai yadda ba, ba zai kasance shine fitina, shine sanadin fitina tsakanin musulmi ba, a zub da jinin musulmi a kai ne. In dai shi aka zo a kashe, a bari su su kashe shi. Kuma suka zo suka kashe shi. Allah ya ƙara mai yadda, Allah ya sa shi aljanna. Dama Annabi sun ya mai alƙawarin aljanna akan musibar da samu ne, kuma ga musibar ta samu yayi haƙuri. Don haka dan aljanna ne, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da shi a aljanna. Ne ya kamata mu tsaya, ban san ko kuna da wasu tambayoyi ba ko wani ƙarin bayani ko wani gyara akan wani kuskure da muka yi cikin. Bismillah.
A wancan satin an yi magana akan maganar mafarki.
Wannan satin ma mun maganar mafarki ai.
Eh, to malam, nan gane da mafarki, kana ganin littattafai wanda ake fassara mafarki da su. To kuma malam, gashi na ga a cikin sharhin Riyadus Salihin na Usaimin ya kawo, na ga yana nuna cewa wannan abubuwan duk ba su inganta ba. Abin da ya fi inganta da idan mutum ya mafarki da kai ne ma shi na iya ainihin.
I ba wai fassarar mafarki ne bata inganta ba. Misali tafai za a cewa wanda ya mafarkin kaza kaza, wanda ya mafarkin kaza kaza, a sa wa'annan abu. Ai wancan satin ma ya magana cewa fa wannan ya shiga ciki da abubuwan da ba su dace ba. Amma da haka nan bai hana ya kasance akwai mai ilimin iya fassarawa. Ko mai Annabi sallallahu alaihi ya ce mafarki, kaga mafarki, in mutum ya mafarkin ƙwarai ana son ya gaya ma jama'a kuma a fassara shi yadda aka fassara shi haka zai aukuwa. Sannan in yayi mugun mafarki ba a son ya gaya ma kowa, sai ya ƙyale, bai gaya ma kowa, ya canza makwanci, ya yi addu'a, amma kada ya gaya ma kowa.
Malam, abu na biyu, yanzu malam, bisharar nan da aljanna da ke da maza sama ke wa sahabbai, musamman masu Usman, su Umar, na kamar yadda muka karanta a cikin Sahih Muslim cewa maza sama ya aiki Abu Hurairah ya je da takalmi cewa ya zo ya mishi bishara da aljanna. Sannan kuma gashi maza sama ya ce ka je wanda ka gani ka mishi bishara da aljanna. To mallam, wannan bishara wannan an yi ɗaya an miki ƙara ƙara wannan.
Dan ya ce dan aljanna ne, dan aljanna ne, dan aljanna ne, ya ta samun sabubba da yawa da za su kai shi aljanna. Ai akwai sabubba da yawa da ke mutum aljanna. Zai yiwu haka. Kamar misali mutum ne ya yi ya university, ya ci JAMB, ya ci post JAMB, ya ci matric, in yayi matric, kaga duk yana abubuwa da za su bashi automatic admission ai, ka gane ko? Saboda haka ne ya samu aljanna, ya samu aljanna, ya samu aljanna nan. Ana abubuwa ana yi haka da yawa ai. Akwai mai wani tambaya cikin kun menene?
Abi Musa ɗin nan sunan shi.
Abu Musa al-Ash'ari. Me suna Abu Musa al-Ash'ari? Abdullahi bin Qais al-Ash'ari shine sunan shi. Sant.
Atami.
A al-Ash'ari dai ka bar shi kawai nan. Sai ya tafi al-Ash'ari.
Al-Yamani kuma.
Ok, to ka sani kenan, tambaya ne kake.
A'a, da ya faɗa ne na san ko Yamani
Ok, sai ya tare to ya yi. Ana za mu dakata, abin da muka faɗi dai Allah ya babu lada, kuskure Allah ya shayi zukatan mu, ya shayi littafin mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن.